Ina aka dosa tun da aka fara wannan dimokuraɗiyya? Mun yi wannan magana?
Haka ne.
Na ce mu koma mu duba su waye da su waye ba su taɓa tashi
wanda ba su taɓa yin sallan ba kaɗai ba, suna nan daram a cikin jam'iyyarsu.
Kuma muka duba duka duka ba su fi 20 ba.
Ba su bi ba.
Ko ba gaskiya ba?
Amma ai suna nan dai a cikin jam'iyyarsu.
Suna nan Suna jam'iyyarsu kuma me
Sun ce zama daram dam dam dam.
Saboda haka in ka duba duk wannan abin da ake cewa, na ɗaya muka kawo muka ce duk inda aka ce maka mutane ba su da dattaku, Ɗaya kenan, ba kuma su da aƙida, ita wannan ta ƙare.
ba aƙida. Haka.
So duk wannan abin da kaga suke, wannan tashe-tashen da suke yi, rashin aƙida ne. Kuma me yasa aka samu wannan? Saboda tun daga jamhuriyarmu na farko, in ka duba tun da aka taso da ita na farin nan, in bayan kisa-kishen da aka yi, da lokacin ne aka samu gyara ta. Amma kaga tun da wannan mutanen suka tafi, Allah ya yi masu rasuwa ko kuma aka kashe su, to nan aka ɓata abin. Sai aka zo demokradiyya na biyu, Shehu Shagari. Kaga tun daga lokacin nan an dinga samun matsala daban-daban daban-daban. To har aka zo yanzu, yanzu kuma abin sai ya ƙara taɓarɓarewa, ya lallace. Saboda me?
Maganan me ya taɓarɓare a
Abin da ya sa ya taɓarɓare shine kowa yanzu kawai ta cikin sheki.
To ta kai ta kai.
Eh, ta kai ta kai.
Gobara titi.
San zuciya kenan.
So ba wanda zai ce maka ni nan Ibrahim, aƙida na cewa na yi wannan fatin in ta mutu a mutu da ni.
Ok, duka dai a bi sarki a sha kiɗa ne.
Yes, duk wanda kake ga yake wannan tashe-tashen, su yan Rufai ne, su ba su suka fita APC ba?
Haka.
Me yasa suka fita daga APC suka koma SDP?